Tunda ake cewa mijin wata shine zaɓina, ban taɓa ganin bazawara ta yi bidiyo ko ta yi rubutu ba. Musamman ma wacce ta baro gidan mijin watan. Sai 'yan mata wa'inda ba san dawan garin ba. Auren mijin wata akwai ƙalubale. Auren mijin wata akwai tashin hankali. Shin kafin ki fara tunanin auren mijin wata shine zaɓinki, kin zauna kin yi tunani ko kin tsatsara abubuwan da za ki je ki tarar da mijin watan? Ko kawai babban burinki ki je ki shiga, kin ɗauka sakaka take ita ma babu wani abu da take yi, kawai ke ce kika iya tsari za ki zo ki shiga gidan mijinta? Matan kala biyu ne. Akwai wacce irin tunaninkin irin ta ce, ba ruwanta, ba ta san meye kula da miji ba, ba ta san meye ke wakana a shimfiɗan miji ba, ba ta san kula da 'ya'ya ba, ba ta san tsafta ba, ba ta san ƙamshi ba. Duk wa'innan abubuwan ba ta san su ba. Idan kin wa wannan shiri, to zan iya baki tabbacin za ki iya samun abin da kika samu. Amma ina kika kai karuwan matan mazansu? Irin wannan matan ku to yaƙi kuke yi. Kafin ki gano dawan garin, kafin ki san yes ke ma kin yi auren, za ki ji a jikinki. Duk abin da kika je mai da shi ba lallai ki birge shi ba. Ko da za ki birge shi na ɗan lokaci ne. Idan kai shi matan sun kashi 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 ne. Idan kika samu wacce bayan ta iya komai, ta iya komai da ake buƙata mace ta iya a gurin miji, sai kika samu kuma bayan ta iya komai a cikin gidan ba ta da mugunta, komai hannunta a sake yake. Idan kuɗin cefane za ta ansa, tana ansan wadatacce. Duk abin da za ta ansa a hannun shi tana ansa enough ne wanda zai ishe ta rayuwa da waɗanda za su zo su same ta. To kin ji daɗi. Za ki ji azaba, amma idan aka ɗan miƙa miki 'yan kuɗaɗen nan za ki ji sanyi a cikin ranki. Kafin ki zo ki gane ba macen da ba za ta iya ba. Ku tsaya ku saurari magana ta, kar mutum ya fara jin farkon bidiyo na ya fara kaza zarrama. Za ki goge don babu macen da ba a haifa da karuwancinta da gwalangwansa da iyayenta ba, babu wannan macen. Za ki goge, amma kafin ki goge za ki sha wahala, ki shirya wa wannan. Idan kika aure 'yar saffa saffa wacce ita kula da mijin ma ba shi ba ne a gabanta, za ki je ki ƙwace shi. Sai a zo ana kin mai asiri, kin kore ta a gidan ita shekara da shekaru. To ba asiri kika yi ba, iya kwarkwasa. Wannan ƙwallon kakata ne, sorry, ta bani. Iya kwarkwasa da wani gwalli da wa'insu abubuwa kika fita shi isa aka ƙwace mata miji. Akwai wacce za ku yi jani in ja, duk yadda kika kai da abubuwanki, wallahi a gabanki take. Sai dai in kin fita da wani abin, tafi ki da wani abin, in kin fita da wani, tafi ki da wani. So auren mijin wata akwai challenges da yawa. Ya kamata idan kin ji a ranki kin shirya auren mijin wata, to ki san abin da zaki je ki tarar, walau mai sauƙi walau mara sauƙi. Wata wallahi har ta yi auren ta fito ba ta gane komai, hankalin shi yana wancan tsohon gidan dai, ba ta gane komai. Kuma muna nan da ku, kuma za ku zo ƙasan comments ɗin nan ku yi rubutu. Wata ko sai ta tsinci dami a kala ɗan tubis. Kina zuwa abubuwa kaɗan za ki kwaskware, sai ki ga miji hankalin shi ya karkace ya dawo kanki. Shi isa na faɗa muku, idan an samu mijin watan, to a shiga da shirin abu biyu, ko mai sauƙi ko mai tsauri, ki san kuma za ki iya jurewa. Amma sabon gini da daɗi. A ce kai ka siya filinka, kai ka gina, kai kai mishi komai, da daɗi. Idan bidiyon ya yi muku tsaho, akwai inda za ku danna ya ƙara mishi sauri, ku saurari abin da na faɗa. Sabon gini da daɗi. Haka auren mijin watan ma da daɗi, musamman idan kika auri 'yar taɓis, sai ki je ki gogar da shi, ki kilar da shi, ki zaman ki, asirin ki a rufe.